صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله جل جلاله أحد تعالى شعنه، وتقدست أسماعه، ومحمد محبوبه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
حب العلاح وخله سر الشهادة اسمه، فالأنبياء إخوانه سلوا جميعا خلفه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنفرد بالإيجاد والإعدام، الذي شرف الكون بولادة خير الأنام، وأبرز الوجود من العدم بظهور طلعة سيد الرسل الكرام، من فضله الله تعالى على الملائكة والأنبياء وأعلى مقامه فوق كل مقام، وتولاه وعصمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتام. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الذي هو أكمل المرام، أبدل كل من صلى وزكى وحج وصام، الذي أسرى به الله تعالى إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام، وعلى آله الطيبين الطاهرين ذوي المزايا العظام، وأصحابه الهداة المهتدين القادات الأعلام، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام، حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، ‘yan uwana musulmi ma sauraronmu, maza da mata, manya da yara, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Alhamdulillah, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan dare mai albarka. Ina taya ‘yan uwa baki ɗaya musulmi farin ciki da murnan shiganmu wannan wata mai girma, wata mai alfarma, wata mai yawan albarka, wanda ake kiransa shaharullahil asammi, ko kuma shaharullahil asabbi, ko kuma shaharul fardi, ko shaharul mutahhar. Ana kiransa shaharul sabiq ko kuma shaharul mazlum. Laraba suna kiransa Rajabu Mudar. Duk mutumin da ya zalunci wani, sannan wannan wani ɗin bai mutu ba ya riski watan Rajab, to wanda ya zalunce shi yana da hankali ba zai iya bacci ba. Domin duk addu'ar da aka tafka ta a cikin wannan wata na Rajab, to sunanta yanke, babu kuskure. A wannan wata, wata ne wanda yake tun kafin zuwan musulunci, Larabawa suna girmama shi, da musulunci ya zo, sai aka ga ya girmama shi kuma ya ƙara kafa Larabawa da sauran musulmi baki ɗaya akan girmama shi, ya kwashe ƙazantar da aka yaɓa masa na bautar wani Allah a ciki. Wannan wata, watan Rajab, wanda a cikin watanni guda huɗu masu alfarma yana matsayin kamar gausi ne ko jami'i ko fardi, shi Rajab. Watanni masu alfarma a sunna guda huɗu ne: Zulƙida, Zulhijja, Almuharram, Rajabul Fardi. Wato, shi wannan wata, watan Rajab wanda muka shiga ɗin nan, shi ne kamar makaɗaici a cikin waɗannan watanni guda huɗu. Su watannin hudun kai ka ci aqdabul arba'ati ne, shi kuma Rajab shi ne gausinsu. Shi ne dalilin da ya sa mafi yawancin dukkan waliyai da salihai da malamai da tsarkakan bayi mafi yawancinsu ake haihuwarsu a cikin shi. Hatta Amirul Mu'minina Al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu wa jazakallahu anna kulla khairin, an haife shi ne a cikin wannan wata na Rajab a cikin Ka'aba ranar Juma'a. Aka haifi Sayyidina Ali karramallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu ranar Juma'a daren 13 ga watan Rajab, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 28. An haifi Sayyidina Ali kafin annabta da shekara 12 kenan. Sannan shi ma al'imam Muhammad al-Baqir Abu Ja'far alaihi salam an haife shi ne ranar Juma'a da safe a cikin wannan wata na Rajab. Hijira tana da shekara 57. Da yawa manya-manyan bayin Allah ana haihuwarsu ne a cikin wannan wata saboda alfarmarsa. Maulana Sheikhul Islami wa Sa'adatul Anam Ash-Sheikh Alhaji Ibrahim Niyas radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, an haife shi ne a cikin wannan wata na Rajab 15 ga wata, ranan Alhamis bayan sallar la'asar. Haka nan Maulana Sheikh Ahmad Ali Abul Fatih radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi amin, haka shi ma a cikin wannan wata na Rajab. Da yawa daga cikin shehunanmu da sauran malamai bayan Allah salihai an haife su ne a cikin wannan wata na Rajab. Kuma ko babu komai a cikinsa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya daura wa diyarsa Sayyidatu Nisa'il Alamina Fatimatu Zahra alaiha salam aure da babu Madinatul Ilmi Asadullahi al-Galib Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu alaihi salam. Kuma a cikin wannan wata na Rajab ne aka juyar da alƙibla daga masallacin Qudus, Baitul Maqdisi, aka maida alƙibla zuwa Ka'aba. Da idan musulmi za su yi sallah, inda Yahuda suke kallo, Qudus kenan, mu ma musulmi nan muke kallo. To a cikin wannan wata na Rajab aka juyo da alƙibla daga barin masallacin Qudus zuwa masallacin Ka'aba, kuma a lokacin ana sallar la'asar aka juyo da alƙiblar. Shi yasa akwai isharu masu yawa a cikin duk wani waliyin da kaga an haife shi a cikin watan Rajab bayan sallar la'asar, to akwai maganganu masu girma da yawa. A bayan wannan ana so duk wani mumini ranar farko da watan Rajab ya kama ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma ya man yamliku hawa'ijas sa'ilin wa ya'lamu damiras samitin, likulli mas'alatin minka sam'un hadirun wa jawabun atid. Allahumma mawa'iduka as-sadiqa wa ayadika al-fadila wa rahmatuka al-wasi'a, فأسألك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأن تقضي هوائجي الدنيوية والأخروية. Wannan shine abin da ake so ka karanta ranar farkon kamawar watan Rajab. Kuma ana son azumi, ana son nafilfili, yawan sadaka. Wanda ba zai iya yin azumi ba, idan watan Rajab ya kama ana so kullum ya sadaka da ₦100 kullum, in yana da hali kenan. Idan kuma bai da hali, to kullum ya sadaka da abinci ko da loma ɗaya, ko da cikin abincinsa ne ya cire loma ɗaya ya ba almajiri. In dai watan Rajab ya kama ana so a yi haka ɗin. Sannan wanda ba zai iya yin azumi ba kuma bai da abin da zai bayar da shi sadaka, to ana so kullum ya dinga karanta wannan addu'a ƙafa 100. Subhanal ilahil jalil, subhana man la yanbaghi tasbihu illa lahu, subhanal a'azzil akrami, subhana man labisal izza wa huwa lahu ahlun. Abinda ake so mutum ya karanta 100 kenan. Akwai falala mai girma mai yawa a ciki. Sannan kuma idan da hali ana so bawa ya riƙa ziyara a cikin wannan wata. Ranar farko, ranar da watan Rajab ya kama, ana so bawa ya ƙoƙari ya je ziyarci wani sharifi jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko wani wali mai taimakon addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko wani malami mai hidimtawa addinin Allah, ko kuma wani ɗan uwa na zumunci wanda ya riƙe Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Farkon kamawar Rajab ana so a yi haka, haka nan tsakiyarsa, haka nan ƙarshensa. Sannan kuma an rawaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama cewa ana so bawa ya yawaita yawan istighfari saboda tsarkin da watan yake da shi da kuma alfarmarsa. Ana so bawa ya riƙa yawan jin kunyar Allah. Ana so bawa ya dinga yawan sunkuyar da kai a cikin watan. Ba a so bawa ya dinga yawan ɗaga kansa, kuma ana so bawa ya dinga yawan tuna kurakuransa, yana yawan tuba. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk bawan da yake karanta istighfari ƙafa 70 safe da yamma a cikin wannan wata na Rajab, yake cewa astaghfirullah wa atubu ilaihi, Sannan bayan ya faɗi haka ya ɗaga hannayensa zuwa sama ya ce Allahumma ghafirli wa tub alayya, to duk abin da ya aikata a wannan shekara Allah tabaraka ta'ala zai yafe masa. Sannan ana son yawan karanta suratul tauhidi, wato suratul ikhlas, qul huwallahu ahad, kafa 1000 a cikin kowane watan Rajab. Qul huwallahu 1000 a cikin kowane watan Rajab in ya kama. Idan bawa ya ga yana da ikon da zai iya, to ya karanta dubun baki ɗaya rana na farko. Idan kuma ya ga ba zai iya ba, to ya rarraba har dai kamun kwana 30 watan ya ƙare ya kammala dubunsa. Amma in zai iya, ranar farko ya yi 1000 baki ɗaya. Sannan duk mutumin da yake so a bashi ladan mutanen duniya baki ɗaya, da malamansu da jahilansu da waliyansu da ammawansu da masu kuɗinsu da talakawansu da sarakunansu da bayinsu, to ya ƙoƙari idan watan Rajab ya kama ya karanta wannan istighfari kafa 400, zai samu ladan mutanen duniya baki ɗaya. Amma banda wanda suka mutu, wanda suke cikin zamaninka da ka karanta, adadinsu za a baka ladan wannan istighfari. Shine astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa wahdahu la sharika lahu wa atubu ilaihi, shine istighfari din. To sannan kuma ana so idan watan Rajab ya kama, bawa ya shiga ban ɗaki mai kyau, in ma babu kyau a wanke ban ɗakin, a wanke shi tsaf tsaf tsaf, a sa Dettol, a sa abubuwan da ke kashe wari na bayan gida. To sannan bawa ya shiga ya wanka daren farkon kamawar Rajab, da kuma daren 15 ga watan Rajab, da kuma daren 27 ga watan Rajab. Domin ya zo a hadisi, man iktasala fil lailatul ula min Rajab wal lailatul khamisati asharata minhu kharaja min zunubihi ka yawmi waladatu ummuhu. Duk mutumin da ya wanka daren farkon kamawar Rajab da daren 15 ga watan Rajab, to ya fita daga cikin zunubansa kamar ranar da babarsa ta haife shi. Sannan ana so duk lokacin da watan Rajab ya kama kuka yi ido biyu da shi, ka karanta Fatiha kafa 7. An ce duk mutumin da ya ga watan Rajab ya karanta Fatiha 7 yana kallon watan, to in Allah da zai mutu da idanuwansa kuma zai aminta daga ciwon ido. Sannan ana so idan mutum ya ga kamawan watan Rajab ya ce Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamatu wal islam, rabbi wa rabbuka Allahu azza wa jal. Abinda ake so mutum ya faɗa idan ya ga watan Rajab kenan. Sannan ana son yawan ziyarce-ziyarcen bayin Allah salihai masu albarka. Kuma akwai darare da ake so a dinga raya su, ba wai daren farko na watan Rajab kawai ba. Ana so a dinga raya daren ƙaramar sallah da ibadu da zikirori da nafulfuli. Hakanan daren babbar sallah, hakanan daren farkon Almuharram, hakanan daren Ashura, hakanan daren farkon watan Rajab, hakanan daren 15 ga watan Rajab, hakanan daren nisfu Sha'ban. A waɗannan darare ana so a riƙa raya su da addu'o'i da yawan salati ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, da yawan karatun alkur'ani, da yawan addu'a. Ballantana ma mu yanzu da kowa ya san halin da muke ciki ƙasanmu da kuma halin da wato ‘yan uwanmu musulmi suke ciki a ko'ina a duniya. ‘Yan uwa musulmi, ayyuka da addu'o'i da nafulfuli da ake yi a cikin wannan wata na Rajab ko kuma da ake a cikin daren farkon kamawar Rajab suna da yawa. Azumin ranan farkon kamawar watan Rajab yana da falala mai yawa, yana da falala mai yawa, domin kuwa bayan Allah sun faɗi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranan da watan Rajab ya kama, ranan farko, ranan ne annabi Nuhu alaihi salam ya hau kwaminsa, wato jirgin ruwansa, lokacin da aka yi ruwan dufana. Ranan farkon kamawar Rajab, ranan ne ya shiga cikin jirgi, kuma ranan ne ya umarci dukkan mutane da aljanu da suke cikin jirgin ruwansa su yi azumi. Duk wanda ya azumci ranan farkon watan Rajab, Allah tabaraka wa ta'ala zai nisa tashi daga barin wutar jahannama kamar tsawon tafiyar shekara guda. Kuma an karɓo daga babban sharifi jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama al-Imam Ali Rida alaihi salam cewa duk mutumin da ya azumci farkon wato ranar farkon watan Rajab domin kwaɗayin neman samun sakamako a wurin Allah mai girma da ɗaukaka, to aljanna ta tabbata a gare shi. Duk mutumin da ya azumci ranar farkon kamawar Rajab da kuma tsakiyan watan, to Allah tabaraka ta'ala zai karɓi cetonsa idan ya nema a cikin adadin kwatankwacin ƙabilar Rabi'atu da Mudar. Manya-manyan ƙabilu ne guda biyu na Larabawa. Sannan duk mutumin da ya azumci ranar farko tun daga ranar farko har zuwa ƙarshen watan, Allah tabaraka ta'ala zai sa shi daga cikin manya-manyan sarakunan aljanna, kuma Allah zai karɓi cetonsa akan iyayensa da ‘ya'yansa da ‘yan uwansa maza da mata, da innoninsa da gwaggwanninsa da kawunnansa da baffanninsa da kuma wato abokansa da maƙwabtansa da makusantansa waɗanda ya san su, ko da ko sun cancanci shiga wuta, in dai sun kaɗaita Allah, sun yadda da manzancin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma an karɓo daga Salmanul Farisi, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa dakhaltu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallama fi akhir yawmin min Jumada al-akhirah fi waqtin lam adkhulu alayhi fi qablahu. Yace na shiga wurin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wato kamar ranan ƙarshen watan Jumadal Akhira, a lokacin da ban taɓa shiga na same shi irin wannan shiga ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gani na ce da ni, ya Salmanu, anta minna Ahlul Bait. Ya kai Salmanu, kai ɗin nan kana daga cikin Ahlul Baiti a cikinmu. Afala uhaddisuka, yanzu ba ka zauna in zantar da kai wani alkhairi ba? Yace qultu, sai na ce, bali fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Ƙwarai kuwa, ai haka nake so, abin da ya kawo ni kenan, ubana da uwata fansa gare ka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Salmanu, ya kai Salmanu, ka ji ka sani, qad istahalla Rajabun, haƙiƙa watan Rajab fa ya kama, haƙiƙa watan Rajab ya kama. Sai Salmanu ya ce, to ya za a yi? Sai manzo Allah ya ce, ya Salmanu, ma min mu'minin wala mu'minatin salla fi hadha ash-shahr 30 raka'a wa huwa shahru Rajab, yaqra'u fi kulli raka'atin fatihatul kitabi marra, wa qul huwallahu ahad thalatha marrat, wa qul ya ayyuhal kafirun thalatha marrat, illa ma Allah ta'ala anhu kull dhanbin amilahu fi sigarihi wa kibarihi, wa ataahu Allah subhanahu min al-ajri kaman sama dhalika ash-shahr kullahu, wa kutiba inda Allah min al-musallin ila as-sanati al-muqbila, ورفع له في كل يوم أمل شهيد من شهداء بدر، وكتب له بصوم كل يوم يصومه منه إبادة سنة، ورفع له 1000 درجة، فإن صام الشهر كله أنجاه الله عز وجل من النار وأوجب له الجنة. يا سلمان، أخبرني بذلك جبرائيل وقال: يا محمد، هذه علامة بينكم وبين المنافقين، لأن المنافقين لا يصلون ذلك. Abin da ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai Salmanu, ka sani babu wani mumini namiji ko kuma wata mumina ta mace da za ta yi wa Allah sallah a cikin wannan wata na Rajab raka'a 30, kowace raka'a ya karanta ko ta karanta Fatihatul Kitabi kafa ɗaya, qul huwallahu ahad kafa uku, qul ya ayyuhal kafiruna kafa uku, sai face Allah ta'ala ya shafe zunubansa ko zunubanta da ya aikata ko ta aikata a cikin ƙuruciyarsa da girmansa ko ƙuruciyarta da kuma girmanta. Sannan kuma duk wanda ya wannan sallah, Allah tabaraka ta'ala zai ba shi lada adadin kamar wanda ya azumci watan baki ɗayansa. Sannan Allah tabaraka ta'ala zai rubuta shi daga cikin masu yin sallah kullum kullum tsawon shekara guda mai zuwa. Ko yayi nafila ko bai ba, za a yi ta rubuta yayi nafila yayi nafila, sai an shekara guda ana rubuta masa haka. Sannan Allah tabaraka ta'ala zai ɗaukaka masa a kowace rana aikin shahidi, shahidin kuma wanda ya halarci Badar. Sannan Allah tabaraka ta'ala zai rubuta masa a kowane azumi na kowace rana ibadar shekara guda. Sannan Allah tabaraka ta'ala zai ɗaukaka masa daraja 1000. Idan ko ya azumci watan baki ɗayansa, Allah zai kuɓutar da shi daga wuta, kuma Allah zai wajabta masa shiga aljanna. Ya kai Salmanu, ka sani ba fa shafa labari nake maka ba, wannan abu da nake gaya maka mala'ika Jibrilu ne ya gaya mu.
Ya ce da ni, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alamar da take bambance tsakaninku da tsakanin munafukan da suke zama a wurinku ake ɗauka ana tare ita ce wannan sallah. Za ka ga su ba sa yin wannan sallah. Sai Salmanu ya ce, Allah ya ƙara mar yadda, ya Rasulullahi, akhbirni kaifa usalli hazihi 30 raka'a. Ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bani labari wannan sallah raka'a 30 da ake a cikin watan Rajab, ya zan yi in sallace ta, wa mata usalliha, kuma da wani lokaci ne ya kamata in sallace ta? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Salmanu, ga yadda za ka yi sallah. Ka yi sallah goman farko na watan Rajab, raka'a 10. Kowace raka'a ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya, ƙul huwallahu ƙafa uku, ƙul ya ayyuhal kafiruna ƙafa uku. Idan kai sallama sai ka ɗaga hannayenka, sai ka ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyul la yamutu, biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mudiya lima mana'ata wa la yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Sai ka shafa a fuskanka. Wannan ka gama da goman farko kenan, ba wai sai ka yi kullum ba, Salmanu. Sannan idan aka shiga goman tsakiya, Salmanu, ka sake tashi kai sallah raka'a 10. Kowace raka'a ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya, qul huwallahu ƙafa uku, qul ya ayyuhal kafiruna ƙafa uku. Idan kai sallama ka ɗaga hannayenka zuwa sama, sai ka ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyul la yamutu, biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ilahan wahidan samadan fardan samadan lam yattaki sahibatan wala waladan. Sai ka shafa a fuskanka, Salmanu. To ka gama da goman tsakiya kenan, ba sai kai kullum kullum ba. Sannan idan aka shiga goman ƙarshen watan Rajab, Salmanu, ka sake tashi ka yi sallah raka'a 10. Kowace raka'a ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya, qul huwallahu ƙafa uku uku, qul ya ayyuhal kafiruna uku uku. Idan kai sallama sai ka ɗaga hannayenka zuwa sama, sai ka ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyul la yamutu, biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sai ka shafa a fuskanka. Sannan daga nan wasal hajatika fa innahu yustajabu laka du'auka. Salmanu, kana ƙara wannan, to ka roƙi Allah dukkan buƙatunka, ni ina maka bishara cewa za a amsa maka addu'o'inka. Wa yaj'al Allahu bainaka wa baina jahannama sab'ata khanadiq. Allah ta'ala zai sanya ganuwa bakwai, a wata riwaya 70, zai sanya ganuwa 70 tsakaninka da tsakanin wutar jahannama. Kullu khandaqin kama baina samai wal ardi. Kaurin kowace ganuwa ta kai kaurin tsakanin sama da ƙasa. Wa yuktabu laka bi kulli raka'atin alfu alfi raka'atin. Kowace raka'a ɗaya da kai za a rubuta maka ladan raka'a miliyan guda. Wa yuktabu laka bara'atun minan nari. Za a rubuta maka kuɓuta barranta daga shiga wuta. Wa jawazun ala siradi, za a rubuta maka wato tabbacin ƙetare siradi cikin gaggawa. Salmanul Farisi, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce falamma faragan Nabi sallallahu alaihi wasallam min alhadisi kharartu sajidan abki shukran lillahi ta'ala lima sami'tu min hazihi ziyada. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara gaya mun wannan hadisi, sai na faɗi gaban Allah ina mai sujada ina kuka saboda godiya ga Allah ta'ala domin abin da na ji na ƙaruwa na wannan fa'ida mai ƙara imani, mai ƙara tarin ladaddaki a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To, ‘yan uwa, wannan a gurguje a kaɗan ne daga cikin ayyukan wannan wata na Rajab. Sannan akwai zikirori wanda Maulana Sheikh Umar Sanda radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa annabi amin wa anna kulla khair ya rubuta ya fitar da su kamar yadda ya fitar da waɗancan salloli. Ya ce ana so idan watan Rajab ya kama akwai waɗansu zikirori da ake so bawa ya riƙa yi. A goman farko ana so bawa ya dinga karanta subhanallahi al-ahadis samadi kafa 100, subhanallahi al-ahadis samadi, subhanallahi al-ahadis samadi.
Idan aka shiga goman tsakiya, ana so bawa ya dinga karanta subhanallahi alhayyil qayyum, subhanallahi alhayyil qayyum, subhanallahi alhayyil qayyum a kafa 100 shi ma. Sannan idan aka shiga goman ƙarshe, ana so bawa ya dinga karanta subhanallahi ra'uf, subhanallahi ra'uf, subhanallahi ra'uf shi ma kafa 100. Waɗannan su ne takaitattun ayyukan da ake so a dinga karantawa a cikin wannan wata, shine watan Rajab mai alfarma, wata mai daraja. Shi Rajab, kamar yadda muka faɗa, shine ƙarshen watanni masu alfarma a shekara. Ana kiransa Shaharullahi Asammi saboda Laraba sun kurumta daga barin jin ƙaran takubba da kuma jin gudun dawakai da kuma ganin jini a ƙasa a cikin wannan watan. In dai watan Rajab ya kama, to baka jin sautin takobi, baka jin kukan dawakai a fagen daga, baka ganin jinin ɗan adam a ƙasa. Sannan ana ambaton wannan wata Shaharullahi Asabbi saboda Allah tabaraka ta'ala ya subbu fihi rahma ala ibadihi, yana zubo da rahma akan bayinsa ba kakkautawa. Sannan kamar yadda muka faɗa, Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam ya hau jirginsa ne ranan farkon watan Rajab, kuma ya umarci duk waɗanda suka shiga cikin jirgin nashi da su yi azumi a wannan rana. Mutane sun yi azumin, aljanu ma sun yi. Sannan ana so a riƙa tafiya umra a cikin wannan wata na Rajab, duk da dai ga halin da ake ciki a yanzu, domin an rawaito daga wani daga cikin manyan Ahlul Baiti alaihimussalam ya ce, annal umrata fi Rajabin talil hajja fil fadli, yin umra ɗaya a cikin watan Rajab tana kwaikwayon hajji ne a falala. Idan mutum ya yi umra a cikin Rajab, to falalarta tana kwaikwayon aikin hajji. Wato dai ‘yan uwa musulmi, a taƙaice dai bayani akan watan Rajab wato yana da yawa ƙwarai, falalarsa tana da yawa, domin ko babu komai mun faɗa cewa shine kaman shugaba a cikin watanni huɗu masu alfarma, shine kamar gausinsu: Zulƙida, Zulhijja, Almuharram, Rajab. Zulƙida kudubi ne, Zulhijja kudubi ne, Almuharram kudubi ne, Rajab gausi. Za ka haifi gausul wakati a cikinsa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a cikin littafinsa mabuwayi, allazi la yatihi al-badilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid, ya ce bismillahir rahmanir rahim, inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce inna iddatash shuhuri, lallai ku sani cewa ƙidayayyun watanni a cikin kowace shekara, inda Allah, a wajen Allah subhanahu wata'ala, 12 shahran, su ne watanni 12, farko Almuharram, ƙarshe Zulhijja. Ko da ke wanda ya fara sanya Almuharram ya zama shine farko a cikin watanni masu alfarma shine Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara mar yadda. Fi kitabillah, a cikin littafin Allah, wato Lauhul Mahfuz, yawma khalaqas samawati wal arda, ranar da ya halicci sammai da ƙasai, ya tabbatar da wannan a cikin hukuncinsa. Minaha, daga cikin waɗannan ƙidayayyun watanni 12, arba'atun hurmun, Akwai guda huɗu masu alfarma, guda uku a jere, Zulƙida, Zulhijja, Almuharram, kamar kudubai. Ƙwaya ɗaya a gefe shi kaɗai shine Rajab. Wato ma'anan Rajab mai sanya tsoro da kunya a cikin zuciya, mai sanya tsoron Allah da kunyan Allah a cikin zuciya. Wata mai sanya tsoron Allah da kunyan Allah a cikin zuciyar mumini. Idan mutum ya ji tsoro ko ya firgita saboda kunya, sai Laraba sukan ce wai rajiba fulanan rajiban, wane ya ji tsoro har ya firgita, yani fazi'a wasta haya wa khafa, ya firgita, ya ji kunya, ya ji tsoro saboda kunya. Rajaba minhu rajaban, khafahu wa habahu wa azzamahu, yani kaji ko wane ya ji tsoron wane, yana jin nauyinsa, yana girmama shi. To shi watan Rajab wata ne na ta'azimi da khaufi da istihya'i ga Allah subhanahu wata'ala. Yana daga cikin watanni masu alfarma, har Laraba suna buga misali da shi, suna cewa wai ish rajaban tara ajaban, ish rajaban tara ajaban, wai ka rayu cikin jin tsoron Allah da jin kunyarsa da kuma ganin girmansa kamar yadda Rajab yake, za ka ga abin mamaki a rayuwarka. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ce zalika dinul Qayyim, wato haramta yaƙi da fasikanci da zunubai da zub da jini da sauran saban Allah a cikin watanni masu alfarma shine addini miƙaƙƙe madaidaici. Fala tazlimu fihinna anfusakum, saboda haka kada ku yarda ku zalunci kawunanku a cikin wannan wata ko kuma a cikin waɗannan watanni masu alfarma. Wato az-zulmu ma'anan shi al'amalu bi ma'asillahi wa tarku da'atihi, a barin aikata saban Allah da kuma barin aikata biyayya gare shi, shi ake kira zulmu. Allah ya ce ka yi abu ka ƙi, ya ce ka bar abu ka ƙi bari, to shi ne zulmu. Shi ne ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku yadda ku zalunci kawunanku a cikin watanni masu alfarma. Ai fala ta'asullaha fiha wala tahillu fihinna ma harrama Allahu alaikum fatuksibu anfusakum ma la qibala laha bihi min sakhadillahi wa iqabihi. Kar ku saba wa Allah a cikin waɗannan watanni masu alfarma, kada ku halatta abin da ya haramta, kada ku haramta abin da ya halatta, dan kar ku janyo wa kanku bala'o'i da masifu da fushi na Allah irin wanda ranku ba za ta iya ɗauka ba. Wannan shine ma'anan hadisin Abi Bakarata, Allah ya ƙara mar yadda, da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi huɗuba ranar hajjin bankwana. Wato abin da ya faɗa a cikin wannan huɗuba cewa yayi: ala inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda, as-sanatu 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda, minha arba'atun hurum, salasatun mutawaliyatun, zulqida wa zulhijja wal muharrama wa rajab mudara allazi baina Jumada wa sha'bana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji, ku sani, ku faɗaka cewa zamani ya juya ya sake juyowa kamar da'ira. Idan za ka yi da'ira, kana ɗora alƙalami akan takarda, ɗigo ne zai faru, sai ka ja, kana jawowa, kana tafiya, sai ka sake komawa inda wannan ɗigon na farko yake. To sai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, ku sani cewa zamani ya juya ya sake juyowa kamar yadda yake tun ranar da Allah ta'ala ya halicci sammai da ƙasai. Ku sani cewa shekara watanni 12 ne a cikin littafin Allah, tun ranar da Allah ta'ala ya halicci sammai da ƙasai. Daga cikin waɗannan watanni guda 12 da suke ba da shekara, akwai watanni guda huɗu masu alfarma, guda uku a jere suke tafiya, shine Zulƙida, Zulhijja, Almuharram. Guda ɗaya ana kiransa Rajaba Mudar ko Rajabu Mudar, wanda shine ke tsakanin Jumada da Sha'ban. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, mu sani shi wannan wata, watan Rajab, ana kiransa Shahrullahi akbari. Duk cikin watanni masu alfarma babu kamarsa, yana da falala, yana da daraja, yana da albarka. Shi yasa aka haramta ma yin yaƙi a ciki.
Ta kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala inna rajaban shahrullahi wa sha'bana shahri wa ramadana shahru ummati, ala faman sama min Rajab yawman imanan wa ihtisaban istawjaba ridwanullahi al-akbar wa arfa'a sawmuhu fi zalika al-yawm ghadabullahi wa aghlaqa anhu baban min abwabin nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji, ku sani, ku faɗaka ya ku jama'ar muminai cewa Rajab watan Allah ne, Sha'abana watana ne, Ramadana watan al'umma na ne. Ala ku sani, faman sama min Rajab, duk wanda ya azumi a cikin watan Rajab rana guda don imani da neman lada a wurin Allah, to ya cancanci shiga cikin yardar Allah mafi girma, kuma azumin da ya yi a cikin watan zai kashe masa garwashin wutar ɓacin ran Ubangiji, sannan zai kulle masa ƙofa daga ƙofofin wuta. Sannan manya-manyan shugabannin sharifai, jagorori, jikokin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Rajab wato ƙorama ce a cikin aljanna, ta fi tsananin fari da haske a kan nono, ta fi tsananin zaƙi da daɗi a kan zuma. Duk wanda ya azumi rana ɗaya daga cikin wato kwanakin watan Rajab, Allah ta'ala zai shayar da shi daga ruwan wannan ƙorama mai suna Rajab. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Rajab wata ne na yawan istighfari ga al'ummata. Saboda haka aksiru fihi al-istighfar fa innahu ghafurur rahim. Ku yawaita neman gafarar Allah a cikin watan Rajab domin shine yawan gafara ne mai yawan jin ƙai. An ambaci Rajab da suna Shahrullahi al-Asabbi li'anna ar-rahmata ala ummati tasubbu sabban fihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an ambaci watan Rajab da suna watan Allah mai zubar da rahama, domin rahmar Allah tana zuba akan al'ummata, wato zuba wanda yake mai yawa. Faqulu astaghfirullah was'alhu tauba, ku riƙa cewa muna neman gafaran Allah, ku nemi tubansa. Duk mutumin da yi azumi rana guda a cikin watan Rajab, wato a cikin goman farko ne, ko goman tsakiya, ko goman ƙarshe, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alƙawari zai gafarta masa ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Duk kuwa wanda ya raya dare ɗaya daga cikin dararen kwanakin watan Rajab, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ‘yanta shi daga barin shiga wuta, kuma zai karɓi cetonsa. Idan ya nemi ceton mutum 70,000 masu zunubi waɗanda an yanke musu hukuncin shiga wuta, in yi ce Allah ya bashi cetonsu za a bashi. Duk mutumin da ya sadaka, sadaka a rana guda kuma sau ɗaya a cikin watan Rajab domin neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah zai girmama shi ranar alkiyama a cikin aljanna, zai ba shi lada mai yawa, zai karɓi cetonsa, zai ba shi falalar da mala ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatar ala qalbi basharin qat. Sannan ranar alkiyama idan mutane sun taru, wani mala'ika zai miƙe zai kira daga ƙarƙashin al'arshi, za a riƙa jiyo sautin muryarsa yana cewa ainar rajabiyun, ainar rajabiyun, ainar rajabiyun, ina masu raya watan Rajab da sallolinsu, ina masu raya watan Rajab da azumominsu, ina masu raya watan Rajab da karatun Alƙur'ani, ina masu raya watan Rajab da yawan salati ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, ina masu raya watan Rajab da yawan zikiri. Sai waɗansu mutane su tashi, waɗanda ake ganin su a duniya ba komai ba, fuskokinsu yana haske, fuskarsu tana haska fuskokin jama'ar da ke filin alkiyama kamar security light. Za a ga kawunansu an ɗora kambe irin na mulki, wanda ake kira tijanul mulki. Wannan kambe an masa kwalliya da azurfa da yaƙutu. Kowane ɗaya daga cikin waɗannan mutane akwai mala'ika 1000 a damansa, akwai mala'ika 1000 a hagunsa, akwai mala'ika 1000 a bayansa, suna take masa baya, kowane ɗaya daga cikinsu. Mala'ikun suna tafa suna ce musu, Hani Allaka, karamatallahi azza wa jalla ya Abdallah, farin ciki ya tabbata gare ka, girmamawar Allah ta tabbata a gare ka, Ya kai bawan Allah mai raya watan Rajab. To sai can kuma sai a ji kira daga Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa, ibadi wa ima'i wa izzati wa jalali la akrimanna maswakum wa la ujzilanna atayakum wa la utiyannakum min aljannati ghurafan tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Allah Tabaraka wa ta'ala zai riƙa cewa, ya ku bayina masu raya watan Rajab maza da mata, na rantse da girma na da buwayata, wallahi lallai zan girmama masaukinku a yau a filin kiyama a cikin aljanna, wallahi zan gwaɓaɓa ladaddakinku, kuma zan ba ku ƙoramu masu gudana a cikin aljanna, zan ba ku gidaje a cikin aljanna, ƙorama na gudana a ƙarƙashinsu, kuma za ku dawwama a cikin wannan ni'ima da ne muku, babu fita, babu ranar kora, domin kuwa kun ji yadda kanku yunwa a cikin wannan wata na Rajab saboda ni, kun miƙe kun yi salloli saboda ni, kun tsarkake zatina saboda ni, kun yi wa annabina masoyina salati saboda ni. Saboda ka yadda kuka girmama ni, ni ma yau zan girmama ku. Sai Allah tabaraka ta'ala sai ce, ya mala'ikati udkhilu ibadi wa ima'il janna, ku shigar da bayina maza da bayina mata masu raya watan Rajab cikin aljanna. To kuma bayan wannan duka ‘yan uwa musulmi, shi wannan wata na Rajab kar a manta dai a cikinsa ne mala'ika Jibril ya fara sakkowa zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a cikinsa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi Isra'i da Mi'raji, wanda shi ne abin da ma wato za mu magana a kai a wannan lokaci. Shi Isra'i da Mi'raji an yi shi ne 27 ga watan Rajab. An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya azumci ranar 27 ga watan Rajab, za a rubuta masa ladan azumin kwana 60 ko wata 60. Za a rubuta masa ladan azumin wata 60. Duk mutumin da ya azumin ranar 27 ga watan Rajab, rana ɗaya kawai, to za a baka ladan azumin wata 60. Shine ranan farko da mala'ika Jibrilu ya fara sakkowa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da manzanci. Kuma ya ce, ku sani cewa Rajab tana da rana tana da dare. Wato, duk mutumin da ya azumi a wannan rana, sannan kuma ya miƙe na fulfuli a wannan dare, to za a ba shi lada kamar wanda ya azumin tsawon shekara 100, ya tsaya darare tsawon shekara 100. Sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma akwai salatu lailatul mi'raj, sallar da ake yi daren mi'raji. Wato ita wannan sallah ana yin ta ne raka'a 12, sallama uku, bayan sallar isha'i ake yi. Kowace raka'a ana karanta abin da ya sawwaka wanda bawa ya haddace na Alƙur'ani. Bayan an yi sallama sai a ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ƙafa 100, astaghfirullah ƙafa 100, salatin annabi sallallahu alaihi sallama kowane irin siga ka iya, Ibrahimiyya ne, salatin Tunjina ne, salatin nari ne, salatul fatihi ne, jawharatul kamali ne, duk wanda ka iya ka karanta 100. To bayan ka idar da salati, to sai ka zauna, sai ka sujada ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ka roƙi Allah dukkan buƙatunka a cikin wannan sujada, buƙatun za su biya da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai washe gari kuma shine salatu yawmil mi'raj. Wannan sallan daren mi'raji, wannan na washe gari kuma sallan ranan mi'raji, daren mi'raji, ranan mi'raji. To na ranan mi'raji din ana yin sallah ne bayan zawali kafin azhar, kaman wato bayan an yi wa baha kenan. Gwargwadon yadda bawa Allah tabaraka ta'ala ba shi iko sai ya yi wannan sallah. Kuma bayan ya idar zai yi zikiri da yawa, yau annabi salati sallallahu alaihi wasallama ba adadi. To bayan an yi sallar azhar kuma sai ya miƙe, sai ya nafila raka'a huɗu, kowace raka'a ya karanta Fatiha ɗaya, Falaki da Nasi ɗaiɗai, inna anzalna fi lailatul qadri ƙafa uku, qul huwallahu ƙafa 50. To sai zauna ta addu'a har sai la'asar ta yi. Yadda aka faɗi ɗin nan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. Sannan kuma wato daren 27 ga watan Rajab, wato ma'ana daren Isra'i da Mi'raji kenan, ana so bayan sallar Isha'i idan bawa ya kwanta bacci sai ya tashi, don an fi so in za a yi nafilan a tabbatar an kwanta ɗin ko da awa guda ne sannan a tashi, ko awa 2 ko awa 3. Bayan sallar isha'i an kwanta awa 1 ko 2 ko 3 sai a miƙe. Bayan an tashi to shikenan sai a yi nafila raka'a 12, amma Fatiha da gajerun surori ake karantawa, kuma daga ƙasan Yasin surorin da suke ƙasanta su ake so a karanto har zuwa Fatiha kenan. Idan bawaye kowace raka'a biyu a cikin 12n nan, kowace raka'a biyu idan mai nafilan yayi, to ana so ya zauna bayan yayi sallama sai ya karanta Fatiha 7, Falaki da Nasi 7, Qul huwallahu ahad 7, Qul ya ayyuhal kafiruna 7, inna anzalnahu kafa 7, Ayatul kursiyu kafa 7. To bayan yayi wannan sai ya ce alhamdulillahi allazi lam yattakiz sahibatan wala walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min az-zulli wa kabbirhu takbira. Allahumma inni as'aluka bima'aqidi izzika ala arkani arshika wa muntaha ar-rahmati min kitabika wa bi ismika al-azim al-a'zam wa bi zikrika al-ali al-a'la wa bi kalimatika at-tammati kulliha an tusalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa an taf'ala bi ma anta ahluhu wa la taf'al bi ma ana ahluhu. Abinda zaka faɗa kenan. To daga nan sai ka ɗaga hannu ka yi addu'a, ko ki ɗaga hannu ki yi addu'a ki roƙi Allah. Duk abin da ba haramun ba in ka roƙi Allah bayan wannan addu'a za ka same shi. Sai dai idan abin ya zama haramun ko kuma yanke zumunci ko kuma wato zai janyo halaka ga muminai ko makamancin wannan. To idan gari ya waye kuma sai ka tashi da azumi. To haka ake yin wannan sallah raka'a 12. Duk sanda aka yi biyu za a zauna a karanta waɗannan surori, sannan a karanta wannan addu'a, sannan a sake miƙewa. Sannan a wata riwaya kuma ana so daren 27 ga watan Rajab, wanda shine daren Isra'i da Miraji, ka samu kowane irin lokaci ka zaɓa na dare, farkon dare ne, tsakiyar dare ne ko ƙarshen dare ne, kai sallah nafila raka'a 12, kowace raka'a bayan Fatiha ka karanta qul a'udhu birabbil falaki da qul a'udhu birabbin nasi da qul huwallahu ahad kafa huɗu. Idan ka yi sallama daga waɗannan raka'o'i 12, to sai ka yi addu'a kana zaune a inda kake baka tashi ba, sai ka karanta wannan addu'a kafa 4: La ilaha illallah wallahu akbar walhamdulillah wa subhanallah wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To wannan shine abin da ake so a yi a daren 27 ga watan Rajab, wato daren Isra'i da Miraji. Hakika lallai malamai masu aiki da ilimi sun haɗu a bisa cewa darare masu falala waɗanda in an yi addu'a a cikinsu Allah yake karɓa guda 15 ne. Darare ne guda 15 a cikin kowace shekara. Na farko, daren 12 ga watan Rabi'ul Awwal, daren haihuwar manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, wanda shine shugaba duka. Na biyu, farkon daren watan Al-Muharram. Na uku, daren Ashura. Na huɗu, farkon daren kamawar watan Rajab. Na biyar, daren 15 ga watan Rajab. Na shida shine daren 27 ga watan Rajab, wato daren da muke magana ɗin nan kenan. Shine daren Isra'i da Miraji, wanda shine dalilin ma wannan karatu baki ɗaya. Wannan karatu duka za mu yi shi ne akan tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Isra'i da Miraji a cikin wannan wata. Dare na bakwai shine daren Nisfu Sha'ban. Dare na takwas shine daren hawan Arfa. Dare na tara shine daren ƙaramar sallah. Dare na 10 shine daren babbar sallah. Sauran dararen guda biyar kuma dukkansu suna cikin watan Ramadana ne. Ana kiransu witru layalil ashril awakhir. To, kuma Rajab saboda girmansa yana da sunaye Sun kusa 30 ko sun fi 30. Dama Laraba suna cewa kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Ana kiransa shahrul lahi, shahrul Rajab, shahrul fardi, shahrul mutahhar, shahrul sabiq, shahrul mudar, shahrul asammi, shahrul asabbi, shahrul munaffis, shahrul mu'alla, shahrul muqayyim, shahrul muqashqish, shahrul mubarri'u, munsilul asinna, rajabul haram, rajabul rajam, shahrul tasbih, shahrul tahmid, shahrul taqdis, shahrul tamjid, shahrul isra'i wal mi'raj da sauransu. Bilailata mi'rajir rasuli fahajali dafa'ina minha artajil fawza war rida.
بليلة معراج الرسول فهاجلي دفائن منها أرتجي الفوز والرضا. ودادك يلهيني أبيت مؤرقا، وقد شاب فودي وهو للحب من قضى. لاك الله لا ألفى لأهدك ناسيا، فأهد أمين الله رب لنا ارتضى. جزى الله شيخا قادني لوداده، جزاء كريم نعم شيخا ومرتضى. عليك صلاة الله ثم سلامه، وآل وصحب كلهم قدوة الرضا. عليك مدى الأيام ما قال مغرم، قضى لي يا قاضي الحب قدما ما تقضى. لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله.
Sayyidina Muhammad Rasulullah alaihi salamullah. ‘Yan uwa, za mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Gobe idan Allah ya kai mu, insha Allah za mu tashi daga inda muka tsaya, wato za mu faɗi ra'ayoyin malamai akan maganan Isra'i da Miraji da abubuwan da suka faɗa kafin mu shiga ainihin bayani akan tafiyar, insha Allahu bi fadlillahi tabaraka wa ta'ala wa rahmatihi wa aunihi. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubayda nafarrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin. Ya Rabbu, ya Barru, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.